Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunan mu. A masu tambaya akan abin da ya shafi gudawa. Gudawa kowace iri ce, ko ta ɓacewar ciki, yadi ka ci wani abu wanda cikin ka yake rikice, kuma da ka je gudawar sannan abin ya ki tsayawa, za ka yi amfani da wannan. Ko kuma wani magani aka je aka baka wanda ƙida baya da ƙa'ida, bai da sharaɗi, aka baka ka ɓarke da zawo, to za ka yi amfani da wannan. Ko kuma a haka nan gurɓacewar ciki ta yau da kullum, zawo, za ka yi amfani da wannan. Sannan abu na gaba shine wannan maganin yara za su yi amfani da shi, manya za su yi amfani da shi, mata za su yi amfani da shi, maza za su yi amfani da shi, dattawa za su yi amfani da shi. Mace mai juna biyu ita ce kaɗai ba za ta yi amfani da wannan magani ba. Wannan wani magani ne ga yanan a cikin gidanku, kullum ana amfani da shi, shine kukar miya. Kowane irin zawo ne, ban ɗauke maka ba, kowanne ne, in dai ya ki tsayawa, maza maza a samu garin kuka. Kuka wannan wanda ake miya da ita, sai a ɗibi kamar ƙaramin cokali, sai a zuba a cikin ruwan sanyi haka nan, yawwa, ba wai ruwa na fridge ba, ordinary water, sai a zuba, sai a karkaɗa, sai a sha. Za a sha sau ɗaya, sau biyu, sau uku, har idan wannan zawon bai tsaya ba a cikin kwana 3, to maza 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 kar a bari, a ɗauki mara lafiyan nan ko mai zawon nan a kai shi ga likita. Wani zai ce to akwai yara masu zawon haƙori, yaro di ya ƙayi ya mummotse kuma zawon nan ya ki tsayawa. Shi yaro wanda yake zawon haƙori, abin da ake shi ne za a ɗan ɗibi garin haka kaɗan, kamar za a ƙara gishiri a miya, sai a sa a baki, sai uwa ta sa mai a baki, sai ta ba shi nono, sai ya sha. Zawon haƙori kowane iri ne, in Allah ya yarda ta ci gaba da bashi tsawon kwana 7, in Allah ya yarda wannan zawon haƙorin shi ma zai tsaya. Wannan shine tambayar ku da kuka yi akan abin da ya shafi zawo. Muna fatan Allah ya ba mu lafiya, Allah ya warkar da marasa lafiyar mu. Sai mun je ku.